Ba abin da bana masa, ba abin da bana bashi, amma shi burin shi ya dinga kuntata min. Duk wani abin rashin kyautatawa shi Ahmad yake yi.
Bar mun kayana, ina so in sa su a ruwa in ƙara wanke su.
Ba ka so in dinga taɓa maka kaya?
Ba kayana ne ba na so ki taɓa ba, ba na son kyawawa na kuma kyawawa na da ma ki bar gidan.
The bond in a relationship shouldn't be underestimated because one could go to any extent for the sake of love.
Ba abin da ya rasa, komai ana masa, amma ban ga dalilin da yaron nan zai dinga wulaƙanta ni.
Ya yaro ne ƙarami, ke kuma babba ce. Kin ga tunanin ba zai taɓa zuwa ɗaya ba.
Na ga kamar baka san takaicin wulakantawa ba, baka san illar wasalewa ba. Zan ci gaba da zama ina ganin wulakanci? Gaskiya ba zan iya ba. Da ni ba daga ice aka sassako ni ba.
Ba zai taɓa yiwuwa a ce za a ƙyale shi abin da yake so ba.
Bari mu fita mu baki wuri.
Kuma dai ne ki haƙuri.
Gaskiya ni ba zan iya ba.
Sadiq Movie Tour brings forth an unusual love story. Ubadala, Ubadala, Ubadala.
Na san za ka ɗauke ni a matsayin wacce ba ta kyauta maka ba, amma ina so ka yi haƙuri. Ka gidanku nan, na bar muku. Ka ji ko?
Jini da fata, ki zo mai zauna, zafi rabuwar so kare ki tafi.
Ubadada, Ubadada is Sadiq Ahmad movie, screenplay by Jamil Nafsin, produced by Garzali Miko, assistant director Mansur Sadiq, story and directed by the Whiskey director Ali Nuhu.
Ahmed ɗanka ne, Sajida kuma matarka ce. In za ka tsawatar masa, in ta kama da duka ma ka dake shi.
Duka?
Dukan ba a horo da duka?
Gaskiya Umma, kan da kiɗana wanda na haƙura da koma wata mace.
Ubadada, Ubadada, Ubadada.
Ubadada, sai Allahu abin godiya, mai faharin samun kamar ka abokin rayuwa.
A rayuwa da na yau rashin mahaifiya, yau da dan sha wahala nan duniya, ashe idan daren ƙasa na yau dariya. Wayo uba, kamai gurbin mahaifiya.
Ni ne uba, ni ne uwa gare ka da tausaya, ni za na ba ka kula domin ka daina damuwa.
To ke kika ga zaki iya, sai ki ja sori ki rungumi kaddara.
Ba abin da ban yi ba, ba san da bana nuna shi, amma ba abin da zai saka min da shi sai rashin mutunci.
An yi koda da gawa ba zan fasa kishi ba.
Ubadada, yet another emotional movie that will rock you. Coming soon.
Amadu wallahi ina kamar min jack dina ne. Ai ka ji irin ta ai, ka ji irin ta ai. Yanzu gani nan akan hanya za mu tafi Abuja, mota ta yi faci, mun nemi jack mun rasa.
Halin da ake ciki ma shi mun san an kashe shi. Amma DPO ya yi liaison da commissioner, an ce mai kombin hanyar nan gaba ɗaya. Mai ni wanda ya kisa.
Idan yadda ta kake buƙata, ni ba zan so ka tafi ba.
Kaga ko wata ɗaya ba mi a gidanka ba, kuma kafin in shigo sai da kai min alƙawarin zamu je Dubai honeymoon.
Mu shiga mota yanzu mu tafi. Duk wanda muka gani a hanya saurayi mu tsaye da shi.
Wallahi idan ba mu je Abuja nan ba, wallahi zan iya rashin lafiya.
Yadda kike shauƙin Abuja nan ma ko Makka fa ba kiya shauƙin ta haka.
Mokwai Movies presents a spine-chilling thriller,
Kwana.
Ka rufe mana baki na ce.
Wallahi matata tana can tana jira. Bata san me yake faruwa ba.
Ba za ka daina ba kenan.
Idan ma kuna ganin ƙarya ne, ku zo mu je mana ku gani.
Ku tambaye shi. Ku tambaye shi na ce.
Amma dan Allah ka sani cewa ni matar aure ce.
Ka daɗe, wannan fa ita ce matata fa da nake gaya maka ba.
Shut up, my friend. In ka sake min magana zan bige ka a wajen nan.
Na gaya muku abin da za ku yi, na ce muku ku fasa mai baki in ya ci gaba. Ko da ke kwanta da hankalinka, nan da ɗan lokaci kaɗan matacce ne kai, gawa ce kai mai magana.
Kwana. A scene of crime where the culprit hides in the shadow of the innocent. Who do the accusing fingers point at? Why and how is it unraveled? Find out in
Kwana.
Ku taimaka mu ku fitar da ni daga cikin daji na, motar mu ne ya lalace, na da ina zaune a nan.
Da Allah ke shiga mu je da Allah.
Wallahi idan har ka ɗauke ta, raina zai mugun ɓaci.
Kwana.
Zancen banza, zancen wofi. Yanzu da kuka tabbatar da cewa ba kuma san aikin da kuke yi ba, kuma wallahi sai na yi rubutu akan
Ka san abin da kake faɗa, wannan abin da kake faɗa daidai yake da zagin commissioner of police.
Ko gaban shi kwamishinan 'yan sanda ko ka kai ni, wallahi sai na gaya mishi a idan shi.
Ina za ka je?
Ina ruwan ki da zan je? Dama tafiyar mu ɗaya ne da ke. Duk wanda ya zo ya kwankwasa ƙofar ɗakin nan, kada ki sake ki buɗe.
Idan baki buɗe ba, duk abin da yake cikin ɗakin za mu fata-fata da shi da bullet.
Kwana. Produced by Nazir Anhajia, screenplay by Yakubu M. Kumo, and directed by Usaini Ali Muhammad. Kwana. Coming to your screen soon.
Yau duniya ta yi zafi da bakin ciki zuciyata. Miji na kaddara ya sako ni dare ina zana kwana.
Kin san wato a duk lokacin da kika yi kwalliya irin wannan, komai ƙwace min yake, sai in ji na kasa komai face in yi ta kallon ki kamar hoto.
To ai wannan shine dalilin da yasa kullum nake ƙara sauya kwalliya na.
Kin ci nasara, me kuma kike fata?
Fata na Allah ya yarda da ni kamar yadda mijina ya yarda da ni.
Yardar miji tare yake da yardar Allah. Za ki iya sakankan cewa kin samu.
To, yanzu dai duk ba wannan ba. Ina son ka tashi mu je dining table in nuna maka wani abu.
Na ji Hafiz na likita ina ci gaba na Allah ya albarkaci matarka da ciki wata 3. Ciki. Ai jin abin da na faɗa shi yasa ya ƙara cin yashi ko. So madan ke cikin ke wata 4 zaki fara zuwa antenatal, za ka ce a fara kawo can Allah ya nufi da lafiya. Allah ya sake ki lafiya.
Mu je ko? Hafiz. Ya na ga kana shirin fita ba tare da kayi breakfast ba, ko na riga na gama komai. Hafiz.
Shiga uku. Wannan wani irin baƙon al'amari ne yake shirin tunkaro rayuwata. Hafiz, me na yi maka? Wani irin laifi na aikata a gare ka? Sanda zuwa.
Yauwa.
Dan Allah dan Annabi Hafiz. Ka kalle ni ka amsa magana ta ko na ji daɗi a raina.
Ba na son kalli wani abu da ya dangance ki.
Ko me yasa Hafiz? Ka sanar da ni. In hukunta kaina tun kafin ka hukunta ni.
Da za ki bani hanya in wuce da sai ya fi mun komai daɗi. Saboda a yanzu kallon ki ko jin muryar ki sa zuciyata take ta yi suya. Gabara.
Hafiz. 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 Kada ka wofintar da roƙona. Na zo ne in roƙi gafararka. Kuma wallahi tallahi duk abin da ka ce na yi, na yadda na yi. Kuma ni ba zan taɓa kasancewa cikin farin ciki ba. Mijina yana cikin fushi da ni. Don Allah don Annabi Hafiz. Ka taimake ni ka buɗe min ƙofa. Kuma ka faɗa min laifin da na yi. Hafiz. Na san kana ji na, kuma kana tausayi na. Ka taimake ni ka sanar da ni laifin da na yi a gare ka. Insha Allah zan nemi gafararka. Hafiz. Dan Allah ka buɗe ƙofa. Hafiz. Hafiz.
San da zuwa.
Na'ima, ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ina su mama?
Wallahi suna nan lafiya. Ai na zaci ba za ka zo yau ba.
Ba zan zo ban juwa. Ai barin gaya miki wani abu. Mutuwa ce kadai za ta hana ni zuwa in ganki. Wajibi ne a kaina zuwa in ganki. Ko da yake na san a shirye-shiryenki gobe ma za ku koma makaranta ko?
Mm.
To. Ko da ke wannan zangon ne kuke kiran shi wai zangon fatara ko zangon ƙara kukanka.
A'a, da akwai sauran kirari. Zangon manta gidanku da kuma zangon manta uwaka.
Tarkashi.
Ku zangon na kuma ni na fahimci ku zangon na kuma yana da sunaye ma da yawa ma kenan. Eh? Amma kin san wani abu da yake min daɗi a rayuwarta, Na'ima? Wato na gama buga lissafi na fahimci cewa wannan shine karo na ƙarshe da zaki dawo hutu. Ma'ana shine karo na ƙarshe da zaki kammala makaranta, abin da ya rage kuma sai shirye-shiryen isowarki gidana.
Ai ban yi zaton kana tunanin wannan ranar ba.
Me yasa kika ce haka, Na'ima? Saboda me zaki faɗa haka? Kina tsammanin a rayuwata akwai wata rana da nake muradin ganin ta ido da ido ko a mafarke da ya wuce ranar auren mu? Gaskiya ni ban ji daɗi da ke faɗa min irin wannan magana ba.
To da mun wallahi tsokana ka nake. Ko banza yanzu na sa ka firgita ai.
Amma ko in dai haka ne kin more. Amma ki sani wallahi zan rama.
Ah, sai dai karami.
Rami? Kin ga karɓi wannan. Ki duba ki gani ko akwai abin da ban siyo ba daga cikin abin da kike buƙata?
Mansur. Wai yaushe ne zaka daina ɗawainiya da ni? Tun ina ƙarama kake ta ɗawainiya da ni da iyayena wanda suka gaza saboda talaucin da ya baibaye mu. Ka hana ni kuka wanda 'ya'yan talakawa suke yi. Ka kai ni karatu. Ba don taimakon da ka yi min a rayuwata ba, na tabbata yanzu na zama baiwa a gidan wani. Na gode, Allah saka da alkhairi.
Babu, babu, Na'ima, bai kamata ki dinga tsawaita godiya da wani irin wannan, gaskiya bai kamata ba. Ai ni a tunanina ni ne na fi cancanta da in ɗauki ɗawainiyar ki, ko da misali ko a ce iyayenki suna da halin da za su ɗauki ɗawainiyar ki na karatu, ni na fi cancanta da in miki saboda ƙaunar take tsakanina da ke. Ga wannan kuɗin, ƙirga ki gani, ina ganin zai ishe ki a har zuwa hutu. Ko da ke ina ganin zan ma kawo ziyara a ranar da kowa yake ya kamata ya kawo ziyara wa masoyinsa. Ko?
To shi kenan, na gode.
To ni gaskiya zan kowa, kin ga rana ta raba kuma ina son koma gurin sana'a.
A'a, na ga za ka tafi, ba ka je ku gaisa da Hajiya ba?
Eh, ya kamata in shiga, amma wallahi rana ta gaskiya sauri, amma ai ke kin sani ko da ma misali kin koma makaranta ni mai zuwa in gaishe su. Ki ce na gaishe su. Na bar ki da Allah.
Umma, kin ga kayan da Mansur ya kawo mu. Har ma da wannan kuɗin ya haɗa.
Ya sarki. Kai Mansur ɗan albarka. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin amin Umma.
Har ya tafi?
Ya tafi.
Daman na san duk dare sai ya zo. Maka kuɗin barin tun baya su.
Da har na sare ina tunanin da abubuwan da zan koma makaranta. Amma yanzu kin ga na samu bani da matsala komai.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000. Kai, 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 kai. Yaran nan akwai zuciya. Ai ba a rusa kuɗin nan haka ba, ki bar mu gida ba komai. A yi buƙatu na rabi, mu riƙe rabi. Ko kuwa?
Gaskiya haka ne.
Kin sattar da kai. Allah saka da alkhairi.
Sanda zo. Dan Allah dan Annabi mijina. Kai min kallon da ka saba yi min na rahama.
Na'ima, ba za ki sake samun wannan kallon ba daga wajena har abada domin kina daga cikin maha'inta.
Dan Allah dan Annabi Hafiz. Ka sanar da ni laifin da na aikata a gare ka. Wallahi ko da ban aikata ba, zan baka haƙuri kuma zan amince. Hafiz! Hafiz!
Alaikum salam.
Hafiz, dan Allah dan Annabi, ka taimake ni ka sanar da ni laifin da na aikata a gare ka. Wannan abubuwan da kake yi barazana ce a rayuwata da kuma duniyata. Hafiz, ka daina kallona. Ka daina cin abincina. Ka daina kusantata. Ka daina yi min kallo, kallon da ka saba yi min na soyayya. Ta ya kake tunanin zan ji daɗin rayuwata?
Babu yadda za a yi rayuwarki ta zama daidai idan har farin cikinki a hannuna yake, to ko ba zan baki farin ciki ba, saboda kin zama mayaudariya, ba kyashin maganin da na baki.
Magani?
In ga amshi isha. Amshi ma.
Wai dan Allah kullum sai na sha maganin nan sai ka ce wani ibada, dan Allah a haƙurar shan maganin nan haka wani.
Haba Ni'ima, kina ganin zan cutar da ke ne? Ki sha maganin nan, nan gaba za ki san amfaninsa. Kuma ki sani ina son ki so mai tsanani. Abin da na fata a rayuwana shine zamantakewa tare da ke. Ya zamanto kuma farin ciki yana wanzuwa.
Haka ne. Ni ma daman na san cewa ba za ka bani wani abin da zai cutar da ni ba. Sannan ma na ma san cewa ka fi kowa sona, kawai dai ni na gaji da shan maganin nan.
Ai daɗin ki kenan. Biyayyar da kike min ita ke linka ƙaunarki a cikin zuciyata. Na miki tanadi na farin ciki har abada. Za mu kasance cikin farin ciki har abada ni da ke.
Nace ina magungunan da nake baki daddare? Eh?
Ina sha mana.
Ƙarya kike baki sha. Ƙarya kike. Da kina sha da baki ɗauki ciki ba. Babu macen da za ta sha wannan maganin kuma ta samu ciki. Wannan ne tabbatar min da cewa ke mucuciya ce, azzalima.
Maganin da kake bani ina sha. Ban san inda yake tafiya ba. Daman kana bani maganin nan ne saboda kada na samu ciki.
Kwarai da gaske haka nake nufi.
To Hafiz, saboda me?
Saboda ban shirya wa haihuwa ba. Ba na so tara yaya.
Oh my God. Wannan abin da mamaki. Dama akwai lokacin da ma'aurata suke tsaida lokacin da za su haihu? Ya zata duk lokacin da Allah ya kawo daidai ne.
Wannan ra'ayinki ne, ba ra'ayina ba ne. Ra'ayinmu ya sha bamban. Ke kuma a matsayin ki na matata, baki isa ki sauya min ra'ayina ba.
To yanzu me kake so ya faru?
Ke na barwa dama, ki yanke hukunci. Amma ki tabbatar hukuncin da kika yanke ya zamanto wanda farin ciki zai ci gaba da wanzuwa ne a cikin gidan nan.
Amma Hafiz.
Shut up your mouth. Fita min daga ɗaki. Fita min daga ɗaki, ina so huta.
Da kana sona, da ba za ka taɓa bari na yi kuka a rayuwata ba. Da kana sona, da ba za ka taɓa bari ruhi na yi azabta ba. Alhalin kana da maganin abu. Fi sabilillahi Hafiz. Yanzu ya kake so ne da rayuwata?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam ya ma'abocin annuri da kwarjini. Ya aka yi naga kana ta kallo na kamar irin wanda za a ɗauke ni?
Ba na gajiya da kallon ki ne. Ki sa duk lokacin da na kafa miki ido, na zuba miki ido, sai in ji wasu saƙonni na shiga sassan jikina. Da Allah in tambaye ki ma, ya kike ji a ranki game da wannan rana?
Ai ina tunanin farin cikin da nake ciki baka ciki. Saboda farin cikin da nake ciki ya fi naka misaltuwa.
Kar ki so kanki. Furcin ki yana nuna cewa kina so ki ci san da kike mu ya fi wanda ni nake miki.
Babu tantama a cikin maganata.
A'a, ba haka zancen yake ba. Kada ki manta irin gwagwarmayar da na sha kafin ma ki fara min kallon arziki. Na wahala fa.
Me yasa kake shirin maido da bara bana? Ai na yi zaton ka manta.
Yau ai dole in dawo da bara bana, ko don gori ko kuma don in tabbatar miki da cewa san da nake miki ya fi wanda kike mu.
Gaskiya ba na so ka zama mutum mai gori. Idan ka zama mutum mai gori, ai ina tunanin da akwai matsala.
To shikenan, sadakata. Yanzu abin da ya kamata a yi shine mu tashi mu wanka, mu ci abinci ko? Ga abubuwa na so miki.
Da aka yi na ga namiji kuma a ɗakin girkin mata?
Na gaji da zama ne a cikin kaɗaici.
Gaskiya Hafiz kana da rigima. TV fa na kunna maka na kamo maka tashar Laraba saboda ya ɗebe maka kewa, amma still sai da ka zo nan.
Na ki waya. A inda kin sani da sai ki bar zuciyarki a can, gangar jikinki ta zo ta yi wannan aikin. Ina son gaya miki babu wani abu da zaki yi mai gurbinki. Ke nake son gani a koda yaushe.
Ok, to shikenan. Yanzu me kake so ai?
Na zo ne ki bani aiki in taya ki, kin ga ina yi ina kallon fuskarki.
Ka tabbata duk aikin da na baka zaka yi?
Zan yi.
To. Yanzu bari in ɗauko maka kaza ka yayyanka.
Zan yanka.
Ka tabbata?
Zan yanka.
Wai tsaya. Shin idan na mutu wayya za ka yi nema?
Na'ima, a duk ranar da aka ce babu Na'ima, tabbas ƙarshen rayuwar Hafiz ma ya zo. Ni ma mutuwa zan yi.
Are you serious?
Na'ima, ba na son wannan kalami. Ba na son jin wannan magana daga bakin ki. Za mu ci gaba da rayuwa cikin farantawar juna har abada. Irin san da nake miki Na'ima, wallahi ba zai fasaltu ba. Na'ima, da ma kin daina wahalar da kanki, domin maganin matsalar ki yana hannunki. Tsawon lokaci na yi ta nuna miki, na yi ta miki hannun kamar sanda, amma na fuskanci baki gane ba, saboda haka na yanke shawara in fito da abin da yake cikin raina ƙararren gaya miki.
Ai da ka hutar da ruhina daga raɗaɗin da yake yi. Ka sanar da ni laifin da na aikata a gare ka. Sai in roƙi gafararka in dai har wannan zai da farin cikinka kuma da walwalar mu.
Ina so ki yadda a cire cikin da yake cikin ki.
Hafiz, in zubar da ciki na? Anya ko ka san abin da bakinka yake furtawa?
So what? So bloody what? Abin da yake cikin raina kenan. Tun ranar da muka je wajen likita ya tabbatar min da cewa kina da ciki. Tun daga ranar nake juya abin a raina, nake tunanin yin hakan. Saboda haka ba tuntuɓan harshe ne ba, na san abin da nake faɗa.
Amma me yasa Hafiz ka yanke irin wannan ɗanyen hukunci da wurwuri haka? Ko ka manta cewa ciki kyauta ne daga Allah?
Na sani. Wannan ita ce hanya ɗaya da za mu samu farin ciki da walwala a cikin gidan nan.
Kuma besides, idan kika duba, bai kamata a ce a wannan stage ɗin na rayuwata na fara tare yaya ba. Kuma ina so ki sani, na aure ki ne ba don ki haifa min yaya ba. Na kashe maƙudan kuɗi na ne na aure ki domin biyan buƙatar da ke raina. Ki kalle ni. Idan wata sura jikinki ta sauya, akwai matsala. Zan daina kallon ki yadda na saba ganin ki. Sura ki ta ainihi da ta ja ra'ayi na har in kusance ki za ta kawo. Ba zan so haka ba.
Bayanin ka, Hafiz, yana nuna min cewa ka aure ni ne saboda surar jikina, ba ka aure ni saboda Allah ba.
Idan na ce miki na aure ki ne saboda Allah, kika yadda da haka, to hakika mun yaudar kanmu. Da zai fi mana sauƙi mu yadda mu amince cewa mun aure juna ne domin mu more rayuwar mu, mu cika burin zuciyarmu. Kin aure ni saboda kuɗi na, ni kuma na aure ki ne saboda kyan surarki. Lokacin da zan aure ki, ba mu yi yarjejeniyar cewa ɗaya daga cikinmu zai ci gaba da zama da ɗan uwansa a yayin da ɗayan ya rasa abin da ya auri ɗayan dan shi ba. Saboda haka kada ki zarge ni idan dan na ce ba na son haihuwa, saboda yayin da kika haihu, surar jikinki za ta canza daga ainihin yadda nake kallon ki, yadda nake so in kalle ki.
Tabbas Hafiz, ka cika mazalunci. Ka raba ni da wanda yake so na tsakani da Allah saboda buƙatar kanka.
Ma ban da ke ni kawo zucuta ni ka zalunci. Kin amince mu je a cire cikin nan, ki ci gaba da shan magani na zubar da ciki, farin ciki da walwala da jin daɗi ya ci gaba da wanzuwa a gidanki?
Hafiz, ban yadda ba. Kuma ba zan taɓa yadda ba. Wallahi tallahi, yadda na samu cikin nan a cikin gidan nan, wallahi sai na haife shi in har zai samu farin ciki cikin nan.
Dagewar da kike cewa ba za ki rabu da cikin nan ba, albishir ke mun na cewa kin yadda da ke sallama da duk wata irin farin ciki da wani farin ciki da walwala da mace kan samu a gidan mijinta, wannan zai iya shafar iyayenki.
Hafiz, da in rabu da cikin nan, gara komai ya faru, wallahi.
Za a yadda kike so, amma ki sani ke za ki ɗauki nauyi yi wa mutane bayanin abubuwan da suke faruwa a gidan auren ki nan gaba.
Salamu alaikum.
Sannu zuwa.
Me ke damun ki?
Ba komai, kawai dai bani da lafiya kuma bana iya cin komai.
Kun je asibiti?
Mun je asibiti. Kuma ma likita ya ce.
Ya ce me? To na gane, bayan wannan nan dole akwai wani abu da yake damun ki.
Wallahi ba komai, kuma mu shiga ciki ne.
To, babu komai. Kina nan kin yi zamanki. Mun shiga cikin wani mawuyacin hali. Ni da mahaifinki. Dan abin arzikin ma da mijinki ya saba kaiwa yanzu gashi sati 4 bai kai mishi ba. Ke kuma ɗan agajin da ke zuwa ki ɗan yi mana hasafi. Ke ma kin daina. Rayuwa za ta taɓa yiwuwa a haka? Mu fa iyayenki ne.
Haba Umma. Bai kamata a ce baba ba zai wata sana'a ba har sai Hafiz ya ɗau kuɗi ya bashi. Ai ina ganin wannan siya wa kai wulaƙanci ne.
Wannan maganganu da ke faɗa, kina isan min da saƙon cewar kun gaji da taimaka mana da kuke yi. Kuma kada ki manta, tun kina ciki, babanki ba sana'ar da bai gwada ba, ba faɗi tashin da bai yi ba. Allah bai yi shi da ƙashin arziki ba, shi yasa dukkanin dukiyata da na mallaka ta ƙare, shi ya salwantar da ita game da gwada jari. Yanzu ba mu da komai. Hannun mu rabbana atina fid dunya hasanatan. Ke kaɗai muka dogara da ke.
Ba haka ba ne Umma. Na yi tunanin za ku nema a gurin Allah. Ai ba zai yiwu a ce kullum Hafiz shi zai ringa ba ku ba. Ba kwa tunanin wata rana zai iya dainawa?
Da gurin ki nake nema? Na gode. Allah ya saka miki da alkhairi da jin wannan kalmomi daga bakinki. Za mu je mu nema gurin Allah. Tun muna iya haƙuri mu daura babu, har maƙotanmu sun fuskanci halin da muke ciki. Jiya ko abinci ba mu ci ba. Shi yasa na zo na ce bari zo in gaya miki, amma ga saƙon da kika gaya. Ba damuwa. Tunda kika ga haka shi ya dace da ke. Ki ci gaba da zama. Za mu je mu zauna. Mu rayu a cikin kunci. Mu karɓi duk jarabawa da Ubangiji ya nufe mu da ita. Ki ci gaba da zama cikin daula.
Umma dakata. Ki je ko da bakin asibiti ne ki je ki sayar da shi. In ya so sai ki ba baba cikin kuɗin ne ya jari da shi. Sannan ke ma ko ɗan ƙulle-ƙullen nan na cikin gida ne sai ki. Amma dan Allah dan Annabi Umma ko ku kashe kuɗin nan a banza.
Ba za mu kashe ba, Allah ya miki albarka. Har abada za mu ci gaba da alfahari da ke. Ko ke ba.
To, ki da gida ta yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello Umma, ina yini? Lafiya lau. Kowa lafiya. Haba Umma. Umma, me kika mai da zaman aure ne? A ina kike tunanin zan samu kuɗin a cikin kwanaki 2 kacal? Kin san duk kada rana da nake da shi, sarƙa ɗan kunne na ba ku kun siyar. Ina kike tunanin zan samu kuɗin nan fi sabilillahi? Na riga na faɗa miki Umma, babu komai tsakanina da Hafiz. Dan Allah dan Annabi kada ku zo. Kar ki damu, ki bari ni zan mishi magana in ya so ko a cikin satin nan ne insha Allah za mu zo. To shi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya hayyu ya qayyum. Allah. Allah ka ga irin halin da nake ciki. Ya Allah, ka kawo min ɗauki. Ba na so na saɓa maka. Ina so in zama ɗaya daga cikin bayinka masu bin umarninka. Amma a yanzu haka ina cikin tashin hankali da ruɗu.
Biya kuɗin naku.
Ban gane wa ya biya ba.
Eh, wancan mutumin da ya fito shi ya biya kuɗin naku gaba ɗaya.
To, kin ji wani abu. Ba mu san shi ba, bai san mu ba, kawai zai biya mana abu.
Shi ne abu.
Ki sauri ka zuwa wannan mai shi. To.
Yau malam gashi, za mu kai wa mayan kai kuɗin ka, ba ma so, mun gode.
To ai ba ke na ba ba. Sarauniyar mata na ba, saboda ta cancanci a karrama mata.
To shikenan, kin ji abin da ya ce, sai ki karɓa ki bashi da hannu ko zai karɓa.
Kawai ka shigo supermarket za ka yi siyayya kuma ka ba mu kuɗin ka? Ka karɓi kuɗin ka.
Ba haka ba ne ba, ina nufin baki da kuɗin da zaki iya biya ba ne. Kawai na tunani na kin cancanci a karrama ki. Ma'ana a biya miki kuɗin da kika yi sayayya.
To shikenan, tunda ka ce ka riga ka ba mu, to mun gode sosai. Mu je ko?
Dan saurara mana, akwai magana da nake son gaya miki. Ki yi haƙuri da kalamaina, amma ina ganin ki sai na ji duk duniya ba wacce nake son aura sai ki. Ke ce irin macen da nake so, kuma ni ɗan ƙa'ida ne. Idan na ga abu ina so, bana wata wata zuwa nake in fare shi.
To, daga gani na saka ce ka samu mata aure? Saboda haka in kuɗin da ka ba mu ne kake so ka karɓo kayanka, ai mun ce gashi.
Ba haka ba ne, idan kika kalle ni bana daga cikin mutane masu kyauta da zobe.
Ah, daga ganin sarkin fawa kuma sai miya ta yi zaki, to bar ka jan gaya maka, ni already ina da mijin da zan aura ma.
Baki kama da mata aure ba, saboda idan aka yi la'akari da irin yadda kika yi shiga, na tabbata cewa ke ba mata aure ba ce.
Na tabbata wataƙila maybe kai malami ne, kuma na san ka san haramun ne neman aure kan neman aure. To, ko ba ni da aure ina da alƙawarin aure a kaina, kuma babu wanda zan aura sai Mansur. Ai na san kai kake kira na, babu abin da zai sa.
Haba Na'ima, ai wannan ba ita ce hanyar da ya kamata a ce musulmi ya tarbi musulmi dan uwansa a yayin da ya kawo masa ziyara ba.
Na yi kuskure, amma kuskuren ka ya fi nawa, saboda na riga na faɗa maka cewa da akwai alƙawarin wani a kaina. Saboda haka ya kamata ka ƙyale ni. Wai tsaya, wai wane ne ma ya nuna maka gidanmu?
A wannan ai ba abin mamaki ba ne, tunda Hausawa sun ce maso dan tsuntsu shi ke bin sa da jifa.
Dakata malam, ni fa duk wannan maganganun da kake faɗa ba su ne a gabana ba, tunda har na fito maka da gaskiyar magana na gaya maka, saboda haka ka sake zuwa ƙofar gidanmu. Idan baka fasa ba, ba za ka fasa fuskantar haushi ba da Allah.
Kai yaro, waye ya aiko ku da wannan kayan haka?
A wani mutum ne yana waje.
Yana ƙofar gida?
Eh, yana ƙofar gida.
Yau sana da ji. Yawa. Sai dai kuma ni ban fahimce ka ba, gashi kuma ka aika min da alkhairi cikin gida.
Eh, a gaskiya mai neman auren Na'ima ne, duk da dai ta min bayani cewa an riga an ba da ita.
Ba dai Na'ima ta gurina ba, ƙarya take. Ba wanda ya ba da ita, ni ne ba haifinta, kuma ni ne zan ba da ita.
A aida ko zan fi kowa jin daɗin wannan labari, saboda ka san har gargaɗi ta yi min mai zafi cewa in fita daga harkarta.
Kai ka rabu da ita, wannan ai wauta ce ta yaran zamani. Ni ne mai hakkin ba da ita. Ha, ai da tun farko ni ka zo ka samu, da hakan bata faru ba. Ka kwantar da hankalinka, abin da zan gaya ma, kamar ka samu auren Na'ima ne ka gama.
To na ji daɗin wannan labari baba, na gode sosai. Ga wannan kuɗi ne, wannan na haka kuma wannan na baba.
To, yaro Allah ma albarka.
To ni ma ina so zan koma, kada in ɓata muku lokaci tunda ba ku san da zuwa na ba.
Ai ni ba wani lokaci da zaka ɓata mu, domin ni ba abin da nake yi. Yanzu yaushe zaka sake dawowa ne?
Eh to yanzu dama da yake ina sa ran Zan yi tafiya, zan je China wajen 'yan harkokina. Da zarar na da insha Allah zan zo.
Madalla, Allah da kai lafiya. Sai ka dawo. A sabon wannan naki ne. Arziki ne zo mana har gida ya kwankwasa mana ƙofa. Dama na gaya miki, dare ɗaya Allah kan yi bature.
Malam, kuɗi kake ta bani.
Yaron nan da ya zo mana, ai manemin auren Na'ima ne, kuma wallahi ni na bashi Na'ima a zuciya.
Ai ni ma tuni na amince.
Kwala na wai me a ciki ne ma tukunna?
Babu abin da babu na kayan masarufin abinci.
Asaba ki duba mana.
Ga taliya, ga makaroni, ga ruwa, ga shinkafa, ga mai.
Na'ima, na kasa gane miki a 'yan kwanakin nan. Ban san me yake faruwa ba, na ga canji a al'amarinki. Ban ga fara a fuska ke balantana har in ga dariya. Wallahi Na'ima, bari in sanar da ke wani abu. Ba zan taɓa yafewa zuciyata ba mutukar na kama ta da laifin ta saba miki. Dan girman Allah ki sanar da ni wai me yake shirin faruwa ne.
Tunda muke tare da kai na tabbata ban taɓa yi maka ƙarya ba, kuma yanzu ba zan fara ba. Ni babu abin da yake damuna kuma ba abin da ka yi min, ni kuma bana tunanin ma har akwai abin da za ka yi min wanda zai ɓata min rai.
Na'ima, kamar wani abu yana ɗauke miki hankali.
Babu komai. Ai idan har kana gabana bana tunanin akwai wani abin da zai iya ɗauke min hankali. Babu komai, kawai ka kwantar da hankalinka.
Kai zo mana. Lalla ji ka ce wancan yana ina kiran ki.
Waye? Ya ka ce masa na ce ba zan zo.
Na'ima, sai nake ganin kamar ko da ba za ki je ba ya kamata ki faɗa musu wasu kalma wadda za ta masa daɗi.
Ai wannan shine maganar da yafi dacewa da wancan mai nacin tsiya.
Ta ce ba ta zo ba.
Ba ta zo ba. Ba matsala. Ah, Alhaji Allah. Lafiya lau. Sannan ina gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Ba ta fito ba ne?
Eh, na ganta dai da wani can, amma na aika ta ce ba za ta zo ba.
Duniya ba ta fito ba.
Wallahi, haka dai ta ce.
Wancan ya yo ko uwarta ce kace ta ki zo, ai za ta zo. Bala ta ita kanta. Wancan yaron shi yake hure mata kunne. Amma bari zan je ne maganin sa.
Amma Na'ima, sai nake ga kamar zuwan wannan bawan Allah yana daga cikin damuwar da kike ciki. Domin na ga dalilin zuwansa ya sa damuwar da kike ciki ya nunku, ya ƙaru. Na'am.
Lafiya.
Lafiya.
Ke, ina jiga Alhaji haka ta zo ba ne?
Na gan shi baba, me zan masa?
Kin ce gidan. Har yarinya kawai. Kai, bata gaya ma abin da ke faruwa ba ne?
A ni ban san ko.
To tunda ba za ta gaya ma ba, ni bari in gaya maka. Kaga wancan? To shi na bawa Na'ima, kuma saura wata guda a ɗora auren su, ka jin gaya maka.
Alaikum umma.
Hakin dawo?
Na dawo umma.
Yaya?
Kisan abin ne da wahala saboda ma yana da hanya.
To, yaya?
Umma, abin farin ciki. Ya biya mana kujeran nan.
Illallah
Da ni da ke da kuma ba.
Wayyo Allah na, wayyo Allah na, riƙe ni ka in faɗi, riƙe ni ka in faɗi. Rike ni, riƙe ni, riƙe ni. Wayyo
Allah, kake kuka, ni gaskiya ba na son ki ki daina kuka.
Alhamdulillah, ya ba zan yi kuka ba. Daman haka aka ce ƙarshen zamani bawa zai haifi ubangijinsa.
Kuma ya ce min ya kamata mu ringa sauraron rediyo saboda bita.
To.
Umma, kin ga ma kayan da ya kamata ya ce mu kawo miki.
Wai shi dai baya gajiya. Baya gajiya. Allah ya ji kan iyaye da kakanni. Kai.
Salama.
Yau wasannu, ina gajiya.
'Yan mata. Ke ina ma ina da shirin in je gidan kuma kin ci kikar gane zuwa. Ya kwana biyu?
Babu wani kawai dan kin gani shine zaki ci.
Ba wani. Da Allah ke zo mu shiga daga ciki ma.
To umma. Allah ya ji ɗan iyayensa da kakanninsa.
Sani da zuwa.
Yawa sannu. Laji ta da nake ji a gari ne nace bari in zo in tabbatar da ko da gaske ne? Dan da hannu ya fushi ba zan zo ba. Tunda ke baki ziyartar mutane sai dai mutum ya zo inda kike.
Da Allah ki haƙuri. Kin san menene da ni ina da ra'ayin in je gidanku yau. Kawai dai ke kika riga ni. Wani maganganu ne suka yi yawa a gari?
Maganar rabuwar ku da Masar mana da kuma auren ki da Hafiz. Dan a wani labaran ma ji nake ana cewa wani satin za ku tafi umara ke da shi da su umma, kuma kuna dawowa auren ku za a yi.
Duk wani soyayya da ƙauna babu wanda ban ba Mansur ba. Amma daga bisani sai ga yana neman in saba wa iyayena. Ya daina zuwa gidanmu. Sai daga ƙarshe na gane cewa daman ba suna yake ba. Sai na koma gurin wanda yake suna tsakani da Allah, wato Hafiz. Sai yanzu na gane shi yake suna da gaskiya.
Ban taɓa tsammanin irin wa'annan maganganun daga bakin ki ba Na'ima. A tunanina ko da za ki rabu da Mansur sai da ki rabu da shi dan dole ba dan kina so ba. To ko kima dai san kuɗin ya fara rinjayar ki ne dan na kamar hakin canja.
Ke? Wa zai yi arziki? Da iyayena suna ta hango min abubuwa da yawa na kasa ganewa. Ke? Duniyar nan idan baka da shi ba mai yi da kai.
Hakan kenan yana nufin kin watsar da soyayyar Mansur.
Na watsar da shi ko dai shi ya watsar da ni? Ya daina zuwa gidanmu. Zan ce mishi dole sai ya aure ni ne, Jamila?
Ba wai lallai sai kin yi Mansur dole ba, amma akwai hanyoyi da yawa da zaki bi wanda za ku zauna lafiya ke da shi.
Da Allah ki share wannan maganan ma yanzu. Kin san menene? Ai yanzu already ma Hafiz ya riga ya kawo kuɗin aure na da kuma kayan lefe. Juya ki gani. Sai yanzu ma na gane cewa duk duniya babu wanda yake so na tsakani da Allah sai Hafiz. Ki kalla mana, na ga kina ta kallo na.
To ai mamaki kike bani ne.
Likita, wannan shine abin da ya kawo mu.
Alhaji Hafiz, ka san yadda yanayin aikin zubar da ciki yake. Wani sa'in yakan zo da matsala. Duk da haka dai na san kuma sai an kashe kuɗi sosai akai.
Likita, bana buƙatar dogon bayani. Kai ka riga ka sani wannan ba shine karo na farko ba. Ko me yasa na tsallako na zo nan asibiti na kuɗi? Ai saboda na tabbata cewa abu ne da yake da buƙatar sirri. Saboda haka ai duk abin da ya kamata a yi.
Shikenan, babu damuwa. Madam, kin shirya?
Kin tsaya sai wani mun tsaki ido ki. Ba fa dole ne miki ba fa. Kin fa amince sannan muka taso muka tawo ka. Kuma yanzu ana magana kina tauna abin da Allah ki.
Na shirya.
Alhaji Hafiz, za ka sa mana hannu a nan wajen.
Daidai nan za ki sa.
Idan kika fita akwai ɗakin da yake kusa da nan na inda za ki shigo ɗin, to ki shigo wannan ɗakin, ga nan ina jira ki jira ni. Alhaji Hafiz, kamar yadda ne maka bayani ɗazu a waya, a jikin scanning ɗinta da muka duba akwai matsala a jikin mahaifarta wanda ina ganin za ta iya samun matsalar da ba za ta iya ƙara haihuwa ba har abada fa.
Eh?
Yes.
Kaga, likita, ba matsala kawai. Kai aikinka. In ta kama ma ka cire mata mahaifanta ta. Ni ne zan zauna da ita. Da abin da take so a rayuwa zan mata. Saboda haka ni ita nake so ba 'ya'yan ba. Saboda haka cire mahaifan kawai.
Ba wani. Ya kamata ki sake jikinki. Wannan allurar da kika gane miki ita za ta ƙara taimaka miki wajen rage raɗaɗin da za ki ringa ji na zafi. Dan har ki kwanta a aikin nan.
Likita,
An ce ana mutuwa wurin abortion ko kuma mutum ya samu matsala a mahaifarsa.
Wannan magana duk ƙarya ne. Wa ya gaya miki haka? A goban Allah ce za ki iya samun cikin aka miki wannan aikin. Duk wannan raɗe-raɗi ne na mutane. Ki haƙuri, ki kwantar da hankali.
Gaskiya ne na fi tsoro nake ji wallahi.
Kwantar da hankali ki, madam. Ba wani abu ba ne mai wahala. Cikin minti 10 zuwa minti 15 an yi kin tashi kin tafiya. Me ya abin da za ki damu kanki a ciki? Kwanta da Allah, haba.
Ina zuwa, bari in yi magana da Hafiz.
Naima! Naima! Likita!
Mai gudu ƙara tike gudunka. Ƙaddara, ƙaddara ba a gwadanta. Ka sani a damuwa.
Ke, wannan wani wulaƙanci ne. Kin baro mu muna jiran ki, kin taho kin ƙyale mu a can. Eh, lalle kin cika mara mutunci. Dalla malama, ki tashi mu tafi. Tashi mana.
Mu koma fa kace. Ai na riga na ji duk abubuwan da ka faɗa kai da likita. Wallahi da na yi niyyar zubar da cikin nan, amma yanzu na fasa domin babu biyayya wurin saba mahalicci. Ba zan zubar ba, sai na haife shi.
Wannan magana daidai yake da yankan tikiti na rashin mutunci da za ki fuskanta a cikin gidan nan. Dole ne! Saurari ni, ina so ki sani daga yau ni Hafiz na daina san ki. Kuma abin da za ki haifa ma nan gaba ba na ƙaunarsa, ba na san sa.
A shirye nake da fuskanci kowane irin ƙalubale ne in dai akan cikin nan ne. Kuma na yi alƙawari sai na haife shi. Kuma ina so ka sani cewa ka yi kaɗan ka tura ni hanyar da zan bi shiga jahannama.
Ki kula da abin da kike faɗa, ki kula. Ƙaramin mara kunya.
Aure na yo don ibada, ba wai duniya na gani ba. Amma ko duban matsalar da ya sani ciki ba zan yafe ba. Da bakin ciki ni nake tashi kullum muharrama in kwana.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Kaga kana ta bugawa ban buɗe maka ba, wallahi bacci ne nauyi ne ɗauke.
Dakata, ki ma daina ba ta yawun bakin ki. Domin tunin zuciyata ta riga ta gaya min, ta ayyana min abin da ya kamata ni. Ba zan iya ci gaba da zama da matar da ba ta yi min biyayya ba. Na'ima, na tsaya tsawon lokaci ina jiran tuba da nadamar ki. Baki ba. Maimakon haka sai kika ci gaba da bujirowa da ƙirƙiro ababe waɗanda za su nuna min cewa ba ki ɗauke ni da daraja ba a matsayin mijinki. Ɗaya daga cikinsu shine da ya faru yanzu. Na zo ina kiran ki kin banza da ni.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban yi haka dan ɓata maka rai ba. Kawai dai bacci ne da ya ɗauke ni shi yasa, ka yi haƙuri dan Allah.
Ba na buƙatar tubarki. Ki saurari abin da zan gaya miki. Daga yanzu na janye dukkan igiyoyi da suke kanki na aure na. Na sake ki saki uku.
Hafiz, saki uku fa kenan. Ya kake so ka aikata mummunan aiki irin na jahilai? Dan Allah dan Annabi, idan da akwai abin da kake so ka faɗa min, ka faɗa min. Ban cancanci haka daga gare ka ba. Na fi son farin cikin ka fiye da wannan.
Wannan shi ne dace da ki. Kada ki manta, na gaya miki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Na aure ki ne domin kyan siffar jikinki. A yanzu ko ya disa shi. Ba na ganin komai a tare da ke sai muni da baki. Saboda haka ba na son ci gaba da zama da ke. Ki haƙuri da kalamaina. Na tsane ki. Ba na son sake ganin ki. Ki fita ki bar min gidana.
Dan Allah dan Annabi Hafiz, ko da za ka kore ni.
Fita. Je ki kwashe kanki. Fita nace.
Tabbas, na yi kuskure mai girma. Kuma na cancanci Allah ya hukunta ni fiye da wannan. Duk duniya sun ruɗe ni. Na rabu da wanda yake so na tsakani da Allah. Na auri wanda yake so na don surar jikina. Ya Allah, ka sa wannan shi ne ƙarshen azabar da zan sha daga duniya har lahira. Zan ci gaba da nadama har lokacin da ajali zai riske ni. Domin na auri miji mugu, azzalumi, macuci.
Komai da ya zo miki baki ki faɗa. Amma ki sani ni I really don't care. Bai dame ni ba. Kuma ai kuɗi na kike so, ni kuma surar jikinki nake so. Saboda haka harka ce ta ba ni gishiri in baki manda. Yayin da aka ce ɗaya ba zai bayar ba, rabuwa shi yafi. Saurara, me aka ce? Kwaɗayi mabuɗin wahala.
Wannan wace irin masifa ce?
Yanzu Hafizu abin da zai min kenan?
Malam, ruwa baya tsami banza. Anya ba wani abu kika yi wa bayan Allah nan ba?
Wallahi tallahi umma, ni babu abin da na yi mishi. Ita ta sama ni wani abu da na yi.
Anya.
Miji ne na kaddara ya sako ni dare ina zana kwana.
To ki bashi mama ya sha.
Ta ƙi karɓa.
Wannan ciwon ciki na yaran nan, wannan ciwon ciki. Ba mu da magani, an ba shi ɗan gishiri ya sha. Har yanzu abin bai lafa ba. To, kawo shi maza. Wannan ciwon ciki, wannan ciwon. Ishiru kaji? Ishiru Abdullah, ishiru.
Na'ima, baki tsammanin gani na ba ko? Kuma in ce kin manta da ni kwata-kwata a rayuwarki.
Idan har raina zai ci gaba da wanzuwa a cikin gaggar jikina, ba zan taɓa manta da kai ba har abada. Kuma daman ma ina ta neman ka, ban san inda zan ganka ba. Domin a halin yanzu ma ina neman ka ruwa a jallo, saboda har yanzu haƙƙinka ne yasa na kasa zama lafiya a rayuwata.
Na'ima, ni biki min komai ba. Na fi yadda da ƙaddara ce ta raba mu.
Kuma gashi ta zo ta sake haɗa mu. Da biki aure Hafiz ba, ai na ki samu Abdul.
Mansur, ya kai ka san Abdul?
Ai ba Abdul ba ma kaɗai. Ni ina kyauta zaton babu abin da ban sani ba dangane da abin da ke faruwa da ke a rayuwarki. Haƙuri da dauriya kawai ne ta yi har zuwa yanzu. Tun daga ranar da Hafiz ya sake ki nake da labarinki. Kuma gashi na dawo gare ki, kuma ina ƙaunar ki. Zan kuma ci gaba da soyayyarki.
Kana nufin har yanzu baka yi aure ba?
Na yi aure, amma matar ba ta iya zama ba domin ta fahimci ba na son ta, kuma da gaske ba na son nata. Domin tun bayan rabuwata da ke ni ban taɓa son wata yarinya da ta zauna a zuciyata da niyyar in aure ta ba, babu ita.
Haka ne Mansur, ni ma na sani. Sannan ni ma ba zan ce ba na son ka ba, ina son ka. Domin a halin yanzu ne na gane cewa kai ne masoyina na gaske. Sai dai gaskiya Mansur, ba zan iya aure yanzu ba.
Na'ima, ai da ki ce min ba za ki yi aure yanzu ba, gwara ki fito ki ga wa duniya ƙarar cewa ni ba kya so na kuma ba za ki aure ni ba. Zai fi min sauƙi.
Idan na ce maka ba na son ka, ƙarya nake. Ina son ka, kuma duk abubuwan nan da suka faru yanzu ne na ƙara tabbatar da cewa kai ne masoyina na gaskiya. Abin da ya sa na ce ba zan iya aure yanzu ba shine saboda ɗana Abdul, ni ce wadda zan raine shi, kuma ba shi da wani gata a duniya da ya wuce ni.
Na'ima, me yake faɗa haka ne? Kina nufin ki ce ke kaɗai ce da Abdul? To ina so in sanar da ke cewa na dawo da soyayya kashi biyu ne, da sanki da kuma san ɗan da kika haifa Abdul. Kuma kada ki sake furta cewa Abdul wani ne ubansa ba ni ba. Kuma ina son tabbatar miki da cewa ni zan riƙe Abdul tsakanina da Allah, kuma sai na nuna masa soyayyar da sai ya fahimci cewa ba shi da wani uba sai ni.
Haƙiƙa idan kai haka, Mansur, ka cika babban masoyina a rayuwa. Na gode, na gode. Wannan shi ne hoton mahaifinka a lokacin da yana matashi. Ba don juriya da na yi ba in ajiye hoton nan saboda ka taso ka gani. Da ina tunanin na daɗe da ƙona hoton nan.
Amma ina zan gan shi?
Ban san inda za ka gan shi ba, ko ba na tunanin yana rayuwa a doron ƙasar nan.
Amma ina son ga mahaifina, saboda yin alfahari da shi kamar yadda kowane ɗa yake alfahari da mahaifinsa.
Ba na son ka ga mahaifinka.
Saboda?
Saboda baya ɗaya daga cikin irin mutanen da 'ya'ya suke alfahari da iyayensu.
Amma duk da haka, ina son ga mahaifina. Duk da na san kaddara ce ta haɗa ni da shi a matsayin mahaifi. Amma ki taya ni da addu'a in haɗu da mahaifina.
Ba zan taɓa yi maka addu'an ka haɗu da mahaifinka ba. Da ma ka ce in maka addu'a kada ka gaji hannunsa. Ya fi wannan maganin da kake faɗa.
Ba mu dama zan ganka?
Baba kuma yaro. Baba kuma. Samari wane ne kai?
Baba, ni ne ɗanka. Ɗanka na cikinka. Baba, ni ne Abdul. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Tana ina?
Ga ta nan zuwa.
Ka ce mata ni ne?
A'a, ban ce mata kai ne ba. Na da ce mata kai ba.
Na san inda ka ce bata ni ne, ba lallai ne ta fito da kai. Na'ima.
Me ya kawo ka?
Ki haƙuri, Na'ima, na san na zalunce ki. Kin ga inda Allah ya dai. Ki yafe mini.
Duk abin da za ka faɗa ba shi ne a gabana ba. Kawai ka fita daga cikin gidan nan.
Idan na fita ina zan je? Ina zan je?
Ba shi ne damuwata ba. Damuwata kawai ka fita daga cikin gidan nan.
Zan fita. Amma ki yafe mini.
Don girman Allah ki gafarta wa babu. Ki san Allah da manzansa masu yafiya ne. Dukkanmu masu kurakurai ne. Dan Allah ki yafe masa.
Ai yafe masa da zan shi ne kawai ya fita daga cikin gidan nan. Shi ne kawai zan iya yafe masa.
Na fita ina gaci. Na kan ku na ji daɗi. Na ji daɗin ganin ku. Ga ɗana. Tsatsona.
Zan iya yafe maka. Amma sai da sharaɗi guda ɗaya. Sai ɗanka ya yadda ya yafe maka tukunna. Shi ne zan yadda in yafe maka.
Na yafe maka. Kuma na yafe masa.
I have a warrant for your arrest.
Akan me?
Idan mun je office, za ka ji koma menene.
Even cowards can endure hardship, but only the brave can endure suspense.
Ya za a kai maka amarya da daddare, ka dawo ka ce an sace ta?
Eh? Wallahi babu wani abu da nake sakawa tsakanina da ita.
Tsakanina da shi Allah.
A beautiful newly married bride was kidnapped at her matrimonial home on her first night before her first experience. No signs, no tracks, no traces, no trails, no impressions. Everyone is placed in a state of perplexity, confusion, and dilemma.
Baka isa ba, kai kaɗan. Duk inda ƴata take ka je ka nemo min ita. Tun muna shaida juna.
Na shiga ban ɗaki wanka, ina fitowa sai na nemi ta sama da ƙasa na rasa.
Wallahi ban san komai ba. Ta ya za a haɗa baki da ni a cutar da Raliya?
Rahama, ba fa tsoron ki nake ji ba, kuma duk wannan hargagin da kika zo kina yi, ba fa shi zai sa in canza abin da na faɗa ba fa.
Sai kin yi nadama duk maganar da kika yi a kaina, sai na ɗaukan sa wallahi.
Faduwar gaba asarar namiji.
Halifa Investments Nigeria Limited boomerangs with a credible suspense packed thriller. Bangantaba, Traces of a missing bride.
Ina take?
Ban ganta ba.
Ban ganta ba.
Kaga mai ajiyar barayi.
Kaga mai ajiyar yan ƙwaya.
Ban ganta ba.
Na gode Allah da ganin wannan rana. Aure na an daura na yi murna. Godiya na miƙa dangi da abokaina. Sannan ne gaisuwa ga duka masoyana. Da ni da amarya ta ba mu manta wannan rana. Godiya Allah na.
Ban ganta ba.
Wacce damuwa ce ka sadaukar da ni saboda ita?
Makira mai mummunan manufa a cikin zuciyarta.
Ba zan taɓa rufa maka asiri ba. Kuma wallahi duk duniya sai ta san wannan abin da ka aikata.
Rahama, zuciyarki babu tausayi kuma babu Allah a ciki.
Ni da in dai Rahaman da na sani ne ma za ta aikata abin da ya faka.
Why was she kidnapped? Who's responsible? What's the aftermath? Unravel the mystery in this highly emotional suspense-packed thriller, Ban Ganta Ba.
Objection, my lord.
Kai ne ka ɗauke matarka da kanka kuma ɓoye ta, kana ƙoƙarin kawar tunanin hukuma da 'yan uwanta saboda kai abin da ka ga dama.
Ni kuma ya za in salwantar da amaryata? Laifin mai taimako.
To wannan shine abin da nake so in sa a tuhume ka akai.
Ban ganta ba.
Tsautsayi.
An Abubakar Halifa movie produced by Abdulaziz Ansar. Screenplay Shafiu Dauda Kiwa. Ban ganta Ban ganta ba. Ban ganta ba. Directed by Ali Kumsa.
Ya yi ikirarin lalle lalle sai ya raba tsakanina da rayuwa.
Ban ganta ba.